Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 24. Tabbas wasa da Nasaiba da yayi ya saka shi jin sanyi a zuciyarsa. Dan yarinyar sosai ta rukunkume shi sai da ta saka shi ya mata murmushi mai sauti, sannan ya bi ta da cakulkuli. Duk da sakar yayyayarta ta raba ta da shi don iya yi nata. Addu'a yi wa kansa da sauran musulmai baki ɗaya na Allah ya ba su masu albarka baki ɗaya. Sai a lokacin ya tuna da cikin jikin Zinariya, cikin na nan ko ta barar da shi? Duk da irin zubda-zubdan jinin da ta rinƙa yi, shi kuwa rabansa da ita ma an jima. Bai san me ke ɗauke hankalin yarinyar nan ba, kamar ita ce sarkin ba shi ba. Uzururrukanta sun yi mata yawa, uzururrukanta kamar wacce ke da nauyin talaka a kanta. Har ya zamana uzururrukanta sun fi shi muhimmanci ma. Shi kenan haka zai yi ta rayuwa ne? Suna kusa da macen da suka fi nisa da juna. Suna ƙarƙashin inuwa ɗaya amma tafiyar suna da tsayi. Bai san me yasa ta ɗauki wasu lamura da zafi ba. Ya dace ya rinƙa samun kulawa ta miji da matarsa wacce ta amsa sunanta a cikon da kansa. Takan saka shi jin nauyinta idan tana masa kirarin nan. Wani sa'in har sai ya dube ta da sauri da mamakin shin mata ya aura ko baiwa. San mace ba ta da lamari irin na tafiyar da soyayya yanda ya dace. Shi dai ba mai kallon fim ko sauraron labaran soyayya ba ne. Yana amfani ne da ilimin da ya karanta na Islamiyya. Ƙwarai addininsa ya koyar da yadda zaka gudanar da rayuwar aurenka ko da kuwa kai ɗin shugaba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shugaba ne na dukiya baki ɗaya, amma irin yadda tsarin tsabtatacciyar soyayyarsa da matayensa ta kasance, dole mutum ya yi sha'awar gudanar da irinta. Idanuwansa ya mayar ya lumshe yana jin wani takaici guda gefe guda da ke yawan zo masa. Ko tunani take yadda na iya ɗane tarin rigingimun talakawa na, zan iya ɗane rigimar da ke jikina, ko ni ɗin bana tare da sha'awa ne. Ganin kamar tunanin ya sako shi gaba ya saka shi miƙewa ya shiga nafila. Zai fi kyau ya samu ladan nafila tun da bayan ɗayan ladan ba zai samu ba. Ba zai fita ya je ɓangaren ta ya lallabo ta ba. Idan har ba a nuna mata muhimmancin sa a islamiyyarsu ko a gidansu ba, babu damuwa. Zai kuma kwatanta wani yin auren. Ɗinkuna masu rai da lafiya ke shigowa daga wajen telan Ami na yaran baki ɗaya. Sai ɗinkunan da aka ware tela biyu aka killace suke zuba aiki na Gimbiya Zahra'u. Aure har ya zama saura kwana ɗaya tak, wanda tun fitar nan ta suna ji ba Ami bata kuma barin su fita ba baki ɗayansu. Abincinsu suke shiga kicin bisa jagorancin ta su girka. Hirarsu suna dakarta daidai da masu yi mata hidima ma ta dakatar da su. Su kuwa ba su sako komai a ransu ba, domin takan yi haka dama idan 'ya'yan nata suka zo yi mata 'yan kwanaki. Baƙin da suka zo gidan a daren yau ne suka ɗan fara ɗaukar hankulan mutane, sai dai ba wanda ya kawo wannan lamari a ransa. Wayewar garin safiyar Juma'a tun da sassafe ana ta karatu da sadaka a babban masallacin Juma'a na gidan sarki. Sosai ake ƙara gyare-gyaren masallacin da zagaye sa. An saka turaren wuta mai wani irin daɗin ƙamshi ya zagaye ko'ina har cikin unguwannin kusa da gidan sarkin. Lokacin sallar Juma'a na yi wajen ya gama ɗaukar musulmai. Ko'ina ka duba su ne cikin shiga mai tsafta, tarin musulman garin da magaran ne. Sun fito ba yara ba manya ba tsofaffi. Kowa ya fito cikin tsafta da turare a jikinsa. Ya zo da ƙarfin gwiwarsa da tarin son kasancewarsa a wannan waje mai albarka, wajen da zai gabatar da sallar Juma'a. Dawakai biyu da ke tafe da ado irin na sarakuna ya shaida cewa yau suna da baƙi bayan sarkin garinsu har da wani sarkin. Sosai aka rinƙa ba da hanya ana miƙo gaisuwa har suka idasa shiga ciki, sannan dogarin da ke kakare da dawakansu suka riƙe dawakan aka rurrufe saukarsu. Sallah aka gabatar cike da natsuwa kafin a ja doguwar addu'a, sai kuma sanarwar a dakata za a ɗaura auren sarkin garin Agadas. Da yake akan yi ɗaure-ɗauren aure wasu har sun fara tashi ma, sai dai jin ɗaurin auren ya saka su komawa suka zauna. Abi ya saki murmushi a lokacin da yake bayar da auren Zahra'u, sai kuma wata natsuwa da farin ciki ya shiga cikin zuciyarsa a lokacin da ya amshi sadakinta a hannayensa. Ɗaurin aure ya tafi cikin tsarin Islama, ya amshi addu'o'in manyan malamai. Lasfikar da ke ajiye ke sanarwar ɗaurin auren da ya saka zuciyoyi da dama neman tar. Daga kwancen da take a saman doguwar kujerar falonta daga ƙasa bayi ne ke yi mata hidima. Wasu na yi mata tausa, wasu na haɗa mata abin buƙatar ta. Ta wuntsulo ta faɗo daga saman kujerar, sannan ta rurruƙo idanuwanta tana ƙara ƙasa kunnayenta don jin abin da ke fitowa daga spikar masallacin gidan mijinta. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muryar liman ta furta a lokaci ɗaya ya kuma maimaita kalmar. An ɗaura auren sarkin garin Agadas tare da Gimbiya Zahra'u bisa sadakin jaka 50 tare da doki mai kwalliyar zinari wanda ya zama halaliyar Gimbiya Zahra'u. Wani irin ihu ta saki daga tsayen da take.
Bata tsaya ta ɗauki alkyabbarta ba, ta juya da gudu ta nufi ɓangaren Ammi ta biye ta ɓoyayyiyar hanyar su. Hanya ce da ke ɓoye wacce ba kowa ya san da ita ba, amma a yau ta tashi tona ta, bata tsaya wata wata ba. Ta buɗe ƙofar ta faɗa falon Anki da ke ɗauke da Ammi da zuga-zugan 'yan matanta da suka fito a gimbiyoyin su reras. A jere abin ba a cewa komai. Tana shiga hannayenta saman kanta ta furta, "Ammi, me nake ji? An ɗaura auren mahaifina da Zara'u? Wace Zara'u? Wace ce Zara'u? Akan me sarki zai yarda a zo garin nan a yi wa mahaifiyata kishiya? Ammi, kin san irin yadda Aya ta tsani maganar kishiya, shine zai zaza min baƙin jini a wajen mahaifiyata? Wallahi ba zai yiwu ba, Ammi. Ammi, wannan wani irin abu ne? Bai jima da tozarta ni ya man kishiya ya bara min abin faɗe a duniya ba baki ɗaya ba, shine yanzu ma zai jagoranci tozarcin uwata?" Baki ɗayansu idanuwansu a kanta suke. Shigar jikinta riga ce doguwa irin ta shan iskar nan, domin ba ta da kauri ko kaɗan, sai malalacen gashin kanta da ke ɗaure da ɗan riba. Ga cikinta nan ya tasa sosai, don kamar ba cikin watanni 6 ba sosai. Ya fito, dama alkyabba ke ɓoye sa. Ami ta cire kanta daga dubanta, a hankali ta furta, "Subhanallah, Zulaihat, auren ne tozarci? Dama auren da mai martaba ya tozarci ne a wajenki, ke a matsayinki na uwar gidansa? Sannan a yanzu kin ga halin da kike ciki kuwa? Kika fito a haka kina irin maganganun nan, muryarki a sama sama tamkar ba zinariyar sarkin Damagaram ba. Dama haka kuke ko a yau ne abin ya same ki?" Kallanta Najiba ce ta kuma kalli Ammi, ta ga Ammi ta kawar da dubanta, wato ita kunyar kallanta take ji ma a haka. Ita ko ta tsaya kyam, sai surfa tambayoyi take yi da sakin zance zance haka. Dubanta ne ta kai har wajen cikinta, sannan ne ta ga shatin pant ɗin da ke cikin jikinta. Ita ma da sauri ta cire kanta tana kallon Zara'u. Gani ta Zara'un ta haɗe hannayenta ta riƙe da ɗan ƙarfi. Bata hana ta ba, bata kuma yi gigirin rashinta ba, dan ba ta so tun yanzu ya zamto ta rinƙa shiga wani hali bayan ba ta ga komai ba. Juyawa ta ta shige ta bugo ƙofar da ya saka Ami ɗago kanta da sauri ta kai dubanta wajen ƙofar. Idanuwanta ta lamshe, a hankali take tambayar kanta, shin ita ne Zulaihat ta buga ƙofa a yau? Lalle idan kana raye ba abin da ba za ka gani ba. Yau ita ne aka bugo wa ƙofa haka? Idanuwanta ta ƙara rintsiya tana mai taune leɓenta na ƙasa. Aure. Abin da ta kwana da sanin cewa sai an mata shi, ita da ke auren sarki. Shine za ta yi ikirarin an tozarta ta. Zulaihat, kar ki saka ni zargin ki mana. Zulaihat, kar ki saka zuciyata kin aminta da ke mana. Bayan hakan bai dace ba, zato zunubi ne. Zulaihat, akan auren ne kike aikata haka? Idanuwanta ta lumshe ta ji zuciyarta na furta mata, mai Damagaram zai yi aure, zai sake wani auren kwana kusa kuwa Zulaihat, domin na in dai yaro na ya gaji mahaifinsa to ba zai iya zama da ƙwaya ɗaya tak ba. Gaba ɗaya hargitsewa gidan yayi da hayaniya da guɗe-guɗe da murna, domin sai da aka ɗaura auren ne aka shiga shigowa da abubuwan yanka, ana yin waje da su don za a yi sadaka ne da su. Ba a jima ba gidan ya kwashi shiru sakamakon dogarin da suka fitar da kowa, aka saki hanya aka ƙara gyara hanya. Cike da natsuwa da ƙasaita suke takowa har suka idasa shiga ɓangaren Amme. Tunda suka shigo gaba ɗaya 'yan matan suka zube ƙasa, kawunansu a ƙasa cike da girmamawa. Waje suka samu suka zazzauna kafin suke amsa gaisuwar Amme. Sai da wajen ya ɗan ɗauki shiru kafin cike da muryarsa mai nagarta ya buɗe bakinsa cikin natsuwa ya koro addu'a. Ya yi fatan alkhairi kafin ya ɗora da wata zazzafar nasiha wacce ta ƙare a aure bauta ne, zaman raye sunna ta ji. Ya ƙara shaida kausashe muryarsa yana faɗin, kar na ji kar na ga abin da zai saka ni taka ƙasar garin Agadas ba da sunan zumunci ba, ya Zahra'u. Kanta da ke ƙasa tana ta hawaye ta ƙara saddawa tana ɗan gyaɗawa. Ami ta murmushi da ɗan guntun hawaye a gurbin idanuwanta. Najiba ta ƙara riƙe hannunta don zuwa lokacin hannunta ɗaya a cikin na Najiba, ɗayan kuwa a cikin na Ummu. Ajiyar zuciya ta yi. Ya furta, "Ami, zan kai ta da kaina ne?" Ami ta gyaɗa kanta ta sanyaya muryarta ta furta, "Zan so a je da ‘yan uwanta su yi mata kwana 2, Allah ya ja da kwanakinka." Kai tsaye ya furta, "Za mu je da Ummul Khair da Ummul Kulsum." Ami ta tsare shi da kallo da mamakin jin abin da ya faɗa. Abi ma da ke can gefe yana amsa waya ƙasa ƙasa, hankalinsa na kan yaran nasa. Sai ya keɓance da su sun zanta tare da yayansu. Ɗaya kuwa yana zaune ɗan nesa da su shi ma a ƙasa ya tanƙwashe ƙafafuwansa. Ami ta ce, "Ai su uku ne, akwai Najiba." Dubansa ya ƙara kaiwa wajen Ami da duba irin na karki min haka, kafin ya zafafa dubansa zuwa ga Najiba, wata tun da ya nuna banda ita ta ɗago da mamaki tana kallon sa, ita ma cike da jin haushin kalamansa. Irin duban da yake mata na tsananin tsana da wanda ta masa wanda tsab duba mai haɗe da harara kafin ta sadda kanta tsab a idanuwan Ami. Da mamaki ta ƙara dubansa ta kuma kalli Najiba. Murmushi ne ya kuɓuce mata kafin ita ma ta mai da kanta ta sadda tana jin wani tunani na son ta yi shi yanzu yanzu. Muryar sarkin Agadas ce cike da kamala ya furta, Allah ya ja da ran mai Damagaram. Zan so a je da ƙanwata domin na tabbata za ta ɗebe wa Gimbiya kewa. Yana faɗa ne yana nuna Najiba, hakan kuwa sai ya baiwa kowa mamaki, ciki har da ita kanta Najibar. Yaya aka yi ne kike da farin jini a wajen manyan mutane bayan ke ɗin baki dace da samun hakan ba, mage? Ya ayyana a ransa kafin yake cire dubansa daga kanta ya maida wajen Abi da ke dawowa yana ɗan murmushi. Shi fa yau wani fayau yake jin sa, yau wani farin ciki yake ji mai girman gaske, yau ya aurar da ɗa ɗaya. Tun ɗazu yake samun kiran mahaifiyarta da kuma Mardiya wacce ya ajiye ta gefe ya watsi da ita. Yana ƙarasowa shi ma kansa ya sadda a gabansu, domin ko da kuwa yana uba a wajen Shahid sannan siriki a wajen sarkin Agadas, to fa shi ɗin yana ƙasa da su ne daga indallah. Allah ya umarce shi da ya yi musu biyayya a matsayinsu na shugabannin ƙasarsa. A hankali ya buɗe bakinsa yana kallon Abi ya ce, canza harshen sa zuwa harshen Larabci, ya tausasa muryarsa ya ƙara sadda kansa yana kallon yayan mahaifiyar tasa wanda ke zaune kusa da 'ya'yan nasa mata. Shi ma zuwa lokacin yanayin rashin son rabuwa da su ya bayyana a tattare da shi. A hankali ya furta, Allah ya saka da alkhairi Abi, Allah ya biya da dukkan buƙatu na alkhairi, ya ƙara girma ya ƙara rufe asiri. Yanda ka bani ragamar komai, Allah ya fitar da ni da kai da kowa kunya a lamarin. Kuma ɗagowa ta da mamakin jin irin yadda larabcinsa ke son yi mata wahalar fahimta bayan larabcin yarenta ne. Kasancewar larabci ya shiga cikin juna, sai ya yi amfani da babban mai wahalar wanda shi Abi ɗin shi ya koya masa shi ya yi magana. A cikin abu ƙalilan ne ta fahimta. Abi ya murmushi shi ma ya ɗauki yaren wanda ya tabbata ko Ammi bata iya shi ba. Shi ma kasancewar a Saudiya ya yi karatu tun yana ƙarami, ya kasance yaren Larabci kala biyu yake ji, da na wajen mahaifiyarsa da kuma wanda ya zame masa na makaranta. Ya ba shi amsa kamar haka: nagartarka ta shaida kanta. Bayan kasancewarka sarki, sai kuma kyawawan halayenka suka sayar maka biyayya daga wajen mu iyayenka. Allah ya yi maka albarka, ya baka zuri'a ɗayyiba. A ƙasan zuciyarsa ya amsa da amin, amin, amin. Ƙasa ƙasa ya yi wa Ammi bayanin ta inda za su fito su shiga motar da za ta sadda su da airport nan da minti 30. Miƙewa suka yi suka fita ta hanyar da suka shigo. Ammi kuwa ta miƙe da sauri ta shiga haɗa har haɗa mata dukkan abubuwan buƙatarta. A lokacin ne Abi ya samu damar kaɗaicewa da su baki ɗaya. Kansa ya sadda kafin ya ɗago yana duban su. Sun yi masa nisa, sun yi masa wani irin kyau mai burgewa, sannan sun yi masa girman da sai yau ya yarda 'ya'yan nasa masha Allah sun fa girma. Su dukansu suna cikin wani irin ɗanyen leshi ne wanda ya tabbata da kuɗinsa ma zai tambaya. Sai ya kalli amminsu a firgice, hakan ya saka shi ƙin tambayar kuɗin, domin abin da ya saka ya gansu da shi ya tabbata ya kece kuɗin shadda. Tun daga 'yan kunnayensu kuwa har zuwa sarƙar wuyansu zinari ne da abin hannayensu. Ta Zara'u ce kawai ta bambanta, ta kasance babba sosai da wani irin ƙira mai ban tsoro, domin ba ƙarama ba ce a girma da tsayi da faɗi da kuma kyan fasali. Alkebbobin da ke jikinsu kaɗai abin kallo ne. Ta Najiba ce ta kasance shara-shara mai shegen kyau. A hankali ya ce, ban san da wace kalma zan yi amfani don nuna muku irin tsananin farin cikin da nake ciki ganin Allah ya fitarwa da ɗaya daga cikin ku miji nagartacce mai daraja a doron ƙasa. A lokacin da na fara shiga ruɗanin anya irin riƙon da na yi wa iyayenku Allah ba zai jarabce ni ta fannin zaman ku a gabana haka ba. Sai na rinka kai kukana wajensa ina faɗa masa cewar kar ya kunyata ni, kar ya kunyata ku, kar ya jarabce ku da laifukana, ya ɗora min jarabawar a kaina komai girmanta, ya sanyaya maku domin ku ɗin ba ku ji ba ba ku gani ba. Asali ma halayena sun kasance masu saka ku fita a hayyacinku lokuta da dama. Murmushi ya saki ya ɗora da faɗin, ina fatan yadda na ga naki na ga na sauran har zuwa kan Nasiba. Ina addu'ar gidan auren ki ya kasance gidan da idan kin shiga insha Allah ba za a fitar da ke ba har sai idan gawar ki ce za ta fito. Da sauri Umar Khair ta kalle shi da mamakin sa, sai kuma ta mayar da kanta ta sadda. Murmushi hakan ya basa har ya kasance ya furta, Ummu, dole na so kaina, ban saka iyayen matan da na ringa yankawa tikitin zawarci suke rinka ji ba. Sai da na ji an shafa fatihar ɗaurin auren 'yata, sai abu biyu suka duro min lokaci ɗaya. Tarin girma maiman farin cikin da matsanancin faɗuwar gaban idan fa aka maido min ita. Sai na samu kaina da keɓancewa na kai sujada na gode wa Allah, sannan na roƙe shi a'a ni kam kar na ga haka a ahalina. Ya ƙarasa tausasa muryarsa ya ci gaba da faɗin, Zara'u, kina da sauƙin hali da biyayya, ki ƙara jajircewa don ganin kin kai gaci a gidan mijinki, ki riƙe addininki, kar ki wasa da ibadarki, insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Kar ki da ki yi sake da su azkar ɗinki, duk da na san dama ba mai wasan bace ba, amma ki ƙara akan na da. Ke kin san rayuwar gidan sarauta daban take da rayuwar da ba ta gidan sarauta ba. Yau ko dan zaki keɓance a wajen da ba 'yan uwanki ba, ni ba aminku ba, babu ni babu aminku, dole abin ya zo miki da wahala.
Amma idan kika kwantar da hankalinki, haka ne, aure ya gaji haka, ba inda baya kai mutum. Kanta ta ringa gyaɗawa kafin ya miƙo masa hannayensa. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Mai fa nake muku.